Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da warhaka. Mun sake dawowa cikin studio domin kasancewa da ku a cikin ƙarashen ko kuma sauran shirye-shiryenmu da suka rage a cikin wannan wato katafaren shiri namu na yau, wanda yake ɗauke da jigajigai kuma manya-manyan hamshakan baƙi da suka yi tattaki daga ƙasashe daban-daban suka zo a cikin wannan zaure domin tofa muku albarkacin bakin su na wato tsarabar da suke ɗauke da ita, kamar yadda muka gabatar muku tun farko. Saboda haka yanzu ku gyara zama domin kasancewa tare da mu a cikin zangonmu na wato karin magana. Sai dai a wannan mako karin magana, ko kuma mu ce wannan zango, zai zo muku da sabon salo, kasancewar babban bako mashahuri kuma wato ba dai sai na faɗa ba, in kun kasance tare da mu za ku gane wane ne shi. Saboda haka waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. A karamakallahu, muna maka barka da zuwa.
To, barka dai. Assalamu alaikum.
Masha Allah. A wannan bako wato za mu iya ce masa Profesa shima, wato Sheikh Malam Sagagi shine lakabin ko domin shine mashhuri. Saboda haka za ku ji ainihin takamaiman sunansa kamili daga bakinsa. Saboda haka a karamakallahu, muna sake maka barka da zuwa a karo na biyu.
To, barka ka dai.
Masha Allahu. A cikin wannan zango namu na karin magana da zai zo muku da sabon launi, wato zai tattauna ne a cikin wato ko kuma mu ce akan abin da ya shafi wato dalmiyayyun kalmomi, ma'ana kalmomin da suka ɓuya na wato Larabci a cikin harshen Hausa. Akwai dirmiyayyun kalmomi na Larabci ne amma sun dirmiye sun ɓuya a cikin harshen Hausa da shi Bahaushe gani yake nasa ne, bai san daga Larabci asalinsu suke ba, wanda su ma Larabawan idan suka ji ba za su san cewa ainihin kalmomin asalinsu Larabci ba ne ba, tare da kuma 'yan yarurruka da dai ma tare kama da haka. Abubuwa ne za mu tattauna su da yawa tare da Dakta. Insha Allahu za ku ji menene muke ɗauki tare da shi, sai ku biyo mu baya. Sai in ce Dakta, ga fili ga mai doki.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kace, cikakken sunana shine Aminu Ismail Sagagi.
To.
Alhamdulillah. Kamar yadda aka yi gabatarwa, abinda za mu tattauna shine dilmiyayyen kalmomin Larabci a cikin harshen Hausa.
Na'am.
Abin da ya sa muka mai da hankali akan dilmiyayyu, dama dai sanannen abu ne da akwai kalmomin Larabci a cikin Hausa, duk Bahaushe ya sani.
Ƙwarai da gaske.
Kuma da akwai kalmomin Larabcin da suke cikin Hausa wanda in Balarabe ya ji ba ma sai an masa fassara ba, shi ya san wannan kalmar ta Larabci ce a cikin Hausa.
Haƙiƙa.
To waɗannan ba mu da matsala da su, sanannu ne. Amma za mu mai da hankali ne akan dilmiyayyu wanda Bahaushe zai iya ganewa cewa Larabci ne amma ba cikin sauƙi ba, sai ya yi tunani. Wani ma kuma wata kalmar a gun wani ba ma zai gane cewa Larabcin ba ce, don haka ta dilmiye. Kuma yadda ka ce, kuma Balarabe in ya ji ba zai iya gane cewa asali harshen sa ne ba. To amma kafin sannan, da farko tukuna akwai shimfiɗa cewa ba laifi ba ne don wani harshe ya amfana daga wani harshe.
Ta.
Wannan ba laifi ba, kai ba ma zancen ba laifi ba, wannan ma shine abin daidai, shine abun so, shine alamun cewa masu wannan harshen ba su kaɗai su isu suke zaune ba, sun tashi sun tafi wani guri sun haɗu da wasu, ko kuma wasu sun taso daga wani guri sun zo wajensu.
Haƙiƙa. Sun shigo cikinsu.
To haka ko ba za ta yi ba sai idan al'umma da rayayya ce, buɗaɗɗiya ce, mai hulɗa ce iri-iri, ko hulɗar neman kuɗi, yawa, ko hulɗar ciniki da saye da sayarwa, ko hulɗar ilimi, ko tafiye-tafiye.
Da al'adu mabambanta, eh.
To duk harshen da ya fi rayuwa, to sai ka ji wasu harasa a cikinsa.
Ƙwarai da gaske.
Gwargwadon yadda harshe yake da yawan harasan wasu a cikinsa, gwargwadon yadda yake alamun buɗewarsa da bunƙasarsa.
Da bunƙasarsa haka.
Gwargwadon yadda harshe ba ruwansa da sauran harasa, daga kalmominsa sai nasa, gwargwadon yadda wannan harshen yake takurarre, tsukakke, kuma in ba a yi sa'a ba za a neme shi a rasa wani lokaci.
Ya gudu.
Yawwa. To saboda haka kalmar da muke a Najeriya, ko da ke ba kalma ce ta ilimi ba, a makaranta ake faɗa ba, amma ya shahara a gurin mutane a gari a ce ai wannan kalmar ta wane ta harshe kaza ce aka sato. To babu zancen sata a nan. Babu maganar sata.
Gaskiya kam, sai dai aka ara misali.
Yawwa, sai dai aka ce aka amfana ko aka samu da sauransu. To shi da farko dai tukuna, ba harshen Hausa ne kaɗai aka samu baƙin kalmomi a cikin harshensa ba.
Kamar yadda kuma a cikin harshen Hausa ba harshen Larabci ne kaɗai baƙin kalmomi a cikin harshen Hausa ba.
Mm.
Akwai kalmomin Larabci, akwai Turanci, akwai Faransanci, akwai Barbarci, akwai Fulatanci, akwai Yarabanci, akwai Ibo, duk a cikin Hausa.
Mm. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Eh, ƙwarai da gaske.
To sannan bayan haka kuma harshen Larabci ba cikin harshen Hausa kaɗai ya shiga ba.
Mm. Mm.
Ya shiga wasu harasan ma da wuya ka samu wani muhimmin harshe a duniyan nan wanda babu lafazin Larabci a cikinsa.
Mm. Gaskiya ne.
Kama daga kan Turawan yamma, Turawan harshen Turanci.
Mm.
Saboda an yi taɓa lokacin da Turawa ɗalibai ne suna zuwa ƙasashen Laraba koyon ilimi. To garin nan kalmomin Larabci suka faɗa cikin harshen Turanci.
Haƙiƙa ƙwarai da gaske. Mm, Turanci ƙwarai da gaske.
To yanzu in za mu ba da misalin kalmomin Larabci da suke cikin Turanci.
Mm.
Kamar yanzu a Turawa suna da kalmar cotton, wacce ita ce auduga.
Mm.
To kaga Larabci ne alqutun.
Eh.
Daga cotton ne Turawa suka ce cotton.
Alƙutun.
Da haka cotton asalinsa, cotton asalinsa ba Turanci ba ne, Larabci ne, amma yanzu ya zama Turanci.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Eh, Larabci ne. Ya zama Turanci.
Yawwa. Sannan kamar kalmar maganin da ake sha na ruwa wanda ake bawa yara, syrup, Larabci ne asalinsa sharab.
Mm. Mm. Syrup. Mm.
Kuma likitoci musulmi su suka sawa wannan maganin wannan sunan sharab.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To daga nan ake cewa syrup.
Mm.
Kamar yanzu misali raƙumi
Eh.
da Turawa suke cewa da shi camel.
Camel, eh.
Camel.
Mm.
To camel ɗin Larabci ne.
Eh.
Jamal.
Jamal.
Jamal shine Bature ce camel.
Eh.
To kamar misalin wannan cup, kofi, da mu Hausa muke cewa kofi.
Eh. Kofi, eh.
Cup, alkub na Larabci shine ake ce da shi, Turawa suka da shi kofi.
Eh. Na'am, kenan kofi shi ma daga Larabci ne asalinsa.
Eh, Larabci, kofi Larabci ne.
Na'am.
To sannan kuma bayan haka
Eh.
da akwai kuma misali da kalmar Turanci da ta cake, da ake cewa cake.
Eh.
Duk dai mutanen mun san me cake.
Cake. Cake, ai wannan dai da ake ci.
To Larabci. Eh, to Larabci ne.
Mm.
Asalinsa ka'ak, wanda da Hausa muke cewa shi alkaki.
Mm.
To shine Balarabe, sunansa a gun Balarabe ka'ak.
Ah.
Shine Bature ce cake.
Ah. To.
Shine kuma Larabawa suka sake dawowa suka ɗauke ta suke da ta keka. Har da wata ma'arifa alkeka.
Ah.
Wato wannan tana da cikin kalmomin da nake so wanda suka yi dawurwura.
Eh.
Da can harshen na Larabci ne, sai ya koma Turanci. Sai Larabawan zamani suka sake koma gun Turawa kuma suka karɓe shi a matsayin Turanci bayan asalinsa Larabci ne.
Bayan asalinsa Larabci ne.
Eh, wannan kalma ce mai dawurwura. Shi inda yake a Larabci alka'ak, sai Turawa suka ce kek, sai Larabawan zamani suka sake karɓa a gun Turawa suka ce keka.
Mm. Mm. Mm.
Kamar kalmar cek na banki.
Mm.
Cek na banki asalinsa kalmar Larabci ce. A gun Larabawa ma'anarsa a sak.
Na'am.
Sak shine Turawa suka ce check, sai kuma Larabawa yanzu suka ce shek.
Mm.
Har ina da jam'in sama a shekat.
Shek ƙwarai da gaske. Shekat ƙwarai da gaske.
To wannan kaga su ne kalmomi masu dawurwura. To da akwai irin kamar kalmar sabulu da Turawa suka ce shi soap, daga sabun yake.
Eh. Mm. So, daga sabon.
Kamar sunan tsamiya, sunan tsamiya da Turanci tamarandi.
Mm.
To tamarandi ɗin na Larabci ne, tamrul hindi.
Mm. Mm.
Tamrul hindi shine Turawa suka ce tamarandi. Kamar to wannan misalin Larabci kenan a cikin Turanci, wato ba za su ƙirgu ba.
Mm. Mm.
Kaga a cikin, kaga a harshen Faransanci yana da Larabci a cikinsa.
Mm.
Harshen Isbaniyanci Spain da Larabci da yawan gaske kuma a cikinsa.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Harshen Portugalci Portugal, harshen Italiyanci duk cike suke da kalmomin Larabci.
Mm. Portugal. Mm.
To wannan dai misali ne ga Turanci da ke shi ifa shahara.
Mm. Mm.
To sai kuma a cikin kalmomin a cikin harasan duniya, kamar na ƙasashen gabashin duniya, kamar na India, suna da kalmomin dama.
Eh. Eh. Indiya haka. Mm.
Su ma duk Hausawa mu da suke kallon India, ai daga ji wani lokaci mutanen mu da suke kallon fim din India, in sun ji ta kalmar ce la kun ji su ma suna da abin mu na Hausa.
Eh.
To yadda aka yi, kalma ce ta Larabci Hausawa suke da ita, Indiyawa suke da ita.
Eh. Eh.
To sai Hausa su ɗauka Hausa ce.
Hausa ce.
Kamar yadda ke faruwa a Swahili.
Eh, eh.
Swahili yana cike da kalmomin Larabci.
Larabci ƙwarai da gaske.
To in Bahaushe ya ji sai ya ce au, kaga Swahili ɗin ma ashe Hausa suke yi. To amma inda abin da ya haɗa su Larabci ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
To yanzu kama Indiyawa suna da kalmar kasam.
Mm.
Kasam ma'anarta a gun Indiyawa rantsuwa.
Mm.
To wannan daga Larabci take, alƙasam.
Alƙasam.
Eh, rantsuwa.
Mm. Na'am.
Kamar misali suna da inqulab. In sun ce inqulab suna nufin kamar juyin juya hali.
Jim, haka.
To Larabci ne inqilab da sauransu, suna da yawa.
Mm. Inqilab. Mm.
Duk mai sauraron Indiyawa ko wanda suka karanci abin za san suna da shi da yawa.
Mm, mm. Ƙwarai da gaske.
To sai muke cewa kuma to su ma harshen Larabci Shi ma ya amfana daga harasa daban-daban.
Mm.
Domin a harshen Larabci cike yake shi ma da, musamman a zamanin yanzu, cike yake da harshen Turanci. Wani abun ma in ka ji shi daga ji ka san Turanci ne. Yanzu idan kana jin Larabci sai ka ji an ce al-istratejiyya.
Mm. Eh, strategiya.
Ai kaga daga ji ka san strategy ne na Turanci.
Ƙwarai da gaske.
Ko a ce al-radikaliya
Strategy, ƙwarai da gaske. Al-radikaliya ko alfederaliya.
ko al-federaliya. To ga sunan suna dai da yawa.
Eh, ƙwarai da gaske.
To saboda haka kuma Larabawa sun amfana daga harshen wasu mutanen na duniya kamar harshen Farisanci da kuma munan Afirka harshen Habashanci na Ethiopia kenan.
Mm. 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 Mm.
Yana cike da shi ma yana cikin kalmomi da suke cikin Larabci.
Na'am.
To wani abin dariya kuma, wataƙila ya zama abin dariya, har da akwai kalmomin Hausa ma yanzu a cikin Larabci.
Taurara kam.
Na'am, yanzu su Larabawa su ma da akwai kalmomin da na Hausa ne tuburan, amma sun shiga Larabci, Larabawa suna ta faɗa su, wani ba Laraban ma bai san Hausa yake faɗa ba. A yanzu duk inda ka je, ko a Sudan ko a Saudi, an kace goro, duk Balarabe ya sani.
Allahu akbar. Mm. Goro. Ya sani ƙwarai.
Har sun ƙara mata ma al, algoro, shikenan ta zama Larabci.
Algoro ke. To ai da yake a cikin shimfiɗa ka ce bunƙasar yare yana da alaƙa da wato yanayin kutsawarsa cikin wani yare ya zama ana amfani da shi.
Gaskiya ne,
Akwai Hausawa da yawa a Sudan kuma akwai su a Saudiyya, wanda duk ƙasashe ne na Larabawa kuma cibiyoyi ne da Larabawa suke haɗuwa.
gaskiya ne,
To wataƙila bunƙasar alamar rayuwa ce ƙwarai da gaske.
gaskiya ne. Dalili kenan, kaga alamar rayuwa ce ta harshen. To kuma sannan Larabawa musamman na Sudan sun san agashe ta hanyar Hausawan da suke zaune a Sudan.
Mm. Ƙwarai da gaske. Su ƙwarai da gaske.
Har ma shi ma an ƙara masa alif, al'agashe.
Al'agashi ƙwarai da Eh.
Wanda al'agashe ɗin nan tsohuwar Hausa ce, yanzu a ƙasa Hausa ba kowane gari ake amfani da shi ba. Mu a Hausa sai dai a ce ko balangu ko wani abu dai, amma dai yanzu ana al'agashe shine sunansa a nan.
Mm. Balangu ƙwarai da ko suya.
Kaga shi ma Hausa ce ta zama Larabci.
Mm.
To kuma ga wani Larabci shi ma, dan na taɓa tambayar wasu suka yi ta dariya a Najeriya, ce zan tambaye ku ya sunan tsire da Larabci.
Mm.
Duk aka yi shiru, na ce to sunan tsire da Larabci Asiriya. To saboda haka Laraba suke cewa da shi.
Eh, Siriya.
Yanzu da akwai lokaci a Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai na ga wani gidan abinci an rubuta wai Asiriyatul Madina, wai gurin da ake sai da tsire na garin Madina.
Alaihi wasallam. Mm.
Kuma da ya tara da tsire sosai na ƙasar Hausa.
Mm. A
To ka gani, kaga a nan shi ma harshen Larabci ta wannan hanyar ya shiga harshen Hausa.
Eh, Larabci. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ina nufin ce harshen Hausa ya shiga harshen Larabci.
Ya shiga harshen Larabci.
To amma mu dawo kan asalin maganar mu, shine kalmomin Hausa na cikin Larabci.
Mm. Mm.
Da farko da tukuna duk an yarda cewa masana ilimin harshen Hausa, musamman katafaren masana irin su marigayi Professor Ibrahim Yaro Yahaya, sun riga sun ce a cikin harshen Hausa aƙalla kalmomin Hausa kashi 40% asalinsu da na Larabci ne.
Mm. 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 Mm.
Kalmomin Hausa kashi 40%. Har ma suka ba da wata makama, suka ce in kana magana a Hausa duk inda ka ji al, to in ka bibiya yawanci wannan kalmar asalinta Larabci ce.
Mm. Asalin ta Larabci ne.
Ga sunan da yawa, kamar ka ce alƙalami. Kaga alƙalami ai daga alƙalam ne.
Mm. Alƙalam ne ƙwarai da gaske.
Ga su alƙali, alƙadi, ga irin su alkaki ɗin nan, alka'ak, ga allura, al'ibra, ga allo, allauh, ga irin almundahana.
Ƙwarai da gaske. Mm. Alkaki ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Al'ibra ƙwarai da gaske. Allau. Mm.
Mutum ce ni fa ba za ka yi min almundahana ba, ko ya ce ni ba na son almundahana.
Mm. Ƙwarai da gaske. Eh.
Ita kuma almundahana daga almudahana.
Eh.
Ita kuma almudahana a Larabci ma'anarta shine ka rinka yaban mutum, ko mutum ya yi abu wanda yake ba mai kyau ba, ka bi da shi a haka ka nuna ka yarda da abin da yi saboda ganin ido. Shine almudahana.
Mm.
Shi ne mu muka ce ta almundahana, kamar wani abu ne na rashin gaskiya.
Mm. Mm. Rashin gaskiya haka.
Yawwa. To kuma akwai wani abu da yake da shi da wani masanin harasa shi kuma yake a nan suna yake Professor Al-Amin Abu Manga.
Mm. Mm.
Shi kuma ya wani nazari mai ban sha'awa. Yake cewa a kalmomin da Hausawa suka karɓa a gurin Larabawa, wata kalma in Hausawa suka ɗauke ta gurin Larabawa za su batta a yadda take a gurin Larabawa ɗin, su faɗe ta da su ɗauke ta a Hausa.
Mm. Mm. Eh.
Wata kalma in sun ɗauke ta sai su ƙara mata ƙarfi, ƙarfinta ya fi yadda yake a gurin Larabawa. Wata kalma in sun ɗauke ta sai su rage mata ƙarfi, ƙarfinta ya yi ƙasa da yadda su Larabawa suke nufi da ita. Wata kalma in sun ɗauke ta sai su canja mata ma'ana faufau. Su lafazin na Laraba ne amma Hausa su ɗauka su bashi wata fasara su daban wacce ba su Laraba ba ita ce fasarar ta a gunsu ba.
Gabaki ɗaya ba za ka ce. Mm.
Wato wannan ya kawo shi ma wato yana daga ciki.
Na'am.
To yanzu kamar yanzu wannan almudahana din, kaga an ɗan sauya mata ma'ana daga yadda take a gurin Laraba.
Mm. Ce aka ce almundahana. Mm. Mm.
To sai kuma kamar sun da muke cewa al'amari, shine al'amru daga Larabci, a yadda lamarin yake da sauransu.
Mm. Al'amuru daga Larabci. Mm. Mm.
To wannan su ne kalmomi sanannu wanda daga jinsu ka san
Eh.
Cewa Larabci ne.
Larabci ne. To akwai kalmomin da muke cewa da su dilmiyayyu wanda su sun nitse.
Eh.
Sai an ma'anar kuma nitsewar ba yana nufin cewa wai lallai kowa bai sani ba, zai yiwu a ce wai kowa bai sani ba. An kowa bai sani ba, ya aka yi to wasu suka sani? Amma abin da ake nufi, sai ka ɗan yi aiki da hankali, ba wai daga faɗa ne za ka san cewa larabci ba ne.
Gaskiya ne. Mm. Za ka gane ƙwarai da gaske. Mm.
Wani abin sai ka yi bincike, wani abin sai ka tsayawa ka ce aho, ashe abin nan daga nan yake.
Haka aka yi. Eh.
Wani abin kuma ma gashi mutum babban masani ne shi, wallahi in ba a yi ba bai sani ba.
Mm.
Yanzu da akwai wani daga cikin manyan mutane kuma fitattu ya tafi wata ƙasa ta Larabawa.
Mm. Eh.
A ƙasar ta Larabawa sai ya ji ana cewa a kawo mangala. Sai ce, "Ah, kaga su ma shi suna da mangala a Hausa, a Larabci," saboda duk Bahaushe ya san mangala.
Eh, ya san mangala. Mm.
Amma mangala ba Hausa ba ce, Larabci ne.
To.
Saboda dilmiyayyen Larabci ne a cikin Hausa.
Mm.
Mangala daga manƙala, daga alatun naƙili kenan, abin da ake ɗaukan wani abu a cikinsa.
Mm. Alatun nan.
Kaga mangala ta jaki da ake saka a zuba masa kaya.
Mm. Ɗora masa kaya ƙwarai da gaske.
To su kuma Larabawa musamman a Darijiya, ka suna mai da ita ga.
An gainan ƙwarai da gaske.
Yawa, to shine su da kansu suke cewa mangala. To shine ma muke cewa da ita mangala.
Mm.
Kaga shi wannan yana ɗaya daga cikin misalin dilmiyayyen kalmomin Larabci a cikin Hausa wanda sai ka ɗan yi tsinkaye sannan za ka same ta.
Dulmiyayyen kalmomi ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Kaga wannan ita dilmiyayye.
Dulmiyayye kalma ce ƙwarai da gaske.
Yawa.
Mm.
To sai kuma kalma a Hausa muna da abin da ake da shi gefe, kama a ce gefen kogi, gefen kogi ko gefen ruwa ko gefe.
Mm. Gefe. Mm. Eh. Mm.
To yanzu duk da a cikin kashi 100 in ka samu Hausawa kashi 40 za su ce da kai gefe Hausa ce tubura, amma Larabci ne.
Hausa ce tiburan ƙwarai da gaske. To.
Larabawa nan garin suna ce shi algef. Duk wanda yake ƙasar nan ta Sudan ya je bakin kogin Nil, in ba zai kwan uku ina zuwa ba sai ya ji wannan kalma a gurin 'yan Sudan, algef.
Mm. Mm.
Algef suna nufin bakin kogi.
Bakin rafi. Mm.
To da darijiya ne ake cewa algef, amma kalma ce ta Larabci wato fasiha. Ma'anarta da Larabci yadda ake cewa alqaif.
Mm.
Alqaif shine hafatul bahri ko kuma hafatul nahari, wato gefen kogi ko gefen tafki.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
To shine. To amma kamar yadda muka faɗa wajen zancen mangala, kaga suna cewa da ka ta koma ga, shine su a darajiya suka ce algef, shine mu muka ce gefe, ba mu yi waƙafi ba, muka ce gefe.
Algef. Wannan ce yawwa tun da gainun. Mm.
Gida ma Hausa tana sakin ƙarshen kalma.
Tana sakin ƙarshen kalma ƙwarai da gaske.
Na'am.
Mm.
To kaga saboda haka a nan za mu ɗauka shi ma gefe wato kamar kalma ce asalinta Larabci ne amma dilmiyayyen Larabci.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To sai abu na uku kuma, ɗaki.
Mm.
Ɗaki ma ba Hausa ba ne asalinsa. Asalinsa ba Hausa ba ne, Larabci ne.
To.
Wato shi da yake a Larabci, ɗaki a Larabci daga at-tawq ne.
Mm.
At-tawq shine abin da ya kewaye wani abu. To kuma akwai at-taq.
Mm.
At-taq shine abin da yake da kamar siffa irin haka, shine musallas, da Turanci ake ce pyramid, shine at-taq.
Mm. Mm.
Shi yasa taga ma ake ta at-taqa saboda a irin wannan sigar take in ka kula.
Mm.
To shi kuma inda suke ginin su da za a yi babban ɗaki shine da Hausa Turanci ake ce da shi falo.
Eh.
To na can ciki ƙuryar ɗaki shi a haka yake, a wannan siga ta musallas yake.
Eh. Ƙwarai da gaske.
To shine ake shi at-taq, taq, taqun, shine mu da Hausa muka ce ɗaki, kaɗin muka mai da ta ka.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Saboda kaga ɗaki asalinta ba Hausa bace. To amma inda za ka gano cewa dilmiyayyen Larabci ne, ko a Larabce yanzu wanda Balarabe ne yake amfani da kalmar ɗak da sunan ɗaki, sai dai a ce auda ko a ce gurfa ko a ce hujjira ko a ce albait.
Mm. Larar. Mm. Ko gurfa. Mm.
Rubama albait ma yanzu sun fi ɗaukarsa da ma'anar gida gaba ɗaya.
Mm. Gida ƙwarai da gaske.
To kaga ko a Larabci ma yanzu ɗakin ta ɓata.
Mm. Odan ma sun fi amfani da ita kawai.
To kaga wannan ya tabbata dilmiyayyen yanzu wannan mama.
Mm. Mm.
To amma abin sha'awa shine akwai kalmomin Larabci, dilmiyayyen kalmomin Larabci a cikin Hausa wanda a Larabci kuma sun ɓata ba su. Saboda haka yanzu Hausa ta ajiye wa Larabci wannan kalmar.
Ta ɗauka a matsayin nata.
Ta ajiye, ta zama, ya zama ajiya wanda ba dan an ajiye shi a Larabci ba to da a Hausa ba to da ya ɓata kenan ai.
Ba don a Hausa ba da a duniya gabaki ɗaya.
To a nan gudunmawar da Hausa ma take bawa Larabci kenan. Wato Hausa ta zama wata taska da wani wato ma'ajiya na ajiyar kalmomin Larabci.
Mm.
To
Dakta, za ka ji musamman a Hausar, tunda Hausar ma ai kala-kala ce. Musamman ban sani ba ko a gabas, Hausawan gabas.
na.
Amma dai Hausawan yamma za ka ji suna cewa ɗaka.
Mm.
Ma'ana.
Cikin ɗakin kenan.
Na'am.
To shi ma ya samo alaƙa ne daga wannan sunan ko kuma?
Ɗaka ɗin ai daga ɗakin ne. Ka san Hausawa suna kuma sarrafa kalma.
Eh.
Saboda haka can ataq, sau idan da Larabci ne zalla za a yi wa ƙarshen ƙaf na rufa a ce ataqu ko taqun, ɗaki. To mu kuma da Hausa muka ce da shi ɗaki, to wasu kuma suka mai da shi ɗaka.
Mm.
Ya danganta da yadda aka sarrafa a maganar.
Kal.
Ko a gabas ɗin ma ana cewa ɗaka ɗin.
Mm.
Domin ya danganta da sigan maganar. Kamar yanzu akwai wata waƙa da aka yi ta Hausa ta yi wa amarya biki, aka ce wai yar uwanmu ake wa zumuntaka yau za a saka ta cikin ɗaka.
Eh. Mm.
Kaga ya zo da kaɗin. To ya danganta da yadda aka sarrafa ta.
Eh, ƙwarai. Mm.
Na'am.
Na'am, masha Allah.
To sannan kuma sai kuma kalmar ƙaura.
Ko?
A ce ai wane ya yi ƙaura, wato ya tashi daga wani gari ya koma wani gari, ya yi hijira.
Mm. Hijira kenan. Eh.
To ƙaura ɗin nan Larabci ne, tsohon Larabci wanda Larabawa yanzu ba su amfani da shi ko a rubutu ko a magana.
Mm.
Amma daga kalmar ƙawara ne, ƙawara ya ƙawaru ƙauran, shine masha ala atrafi qadamaihi, wato mutum ya yi tafiya akan yan yatsun kafarsa.
Mm. Mm.
Kaga tafiya akan yan yatsun kafa kuwa tafiya ce a sace, wanda yawanci za a yi ƙaura da haka ake fita.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Saboda
Satar hanya ake. Za a ce yana sanda.
yawwa, to shine kaga, amma muna ta ce a ƙaura, kaga yanzu wani ai dilmiyayyen kalma ce ma.
Mm. Mm, gaskiya kam.
To da akwai kuma kalmar dabara. A Hausa muna cewa ai kai ni fa bana son kai mun dabara. To dabara ɗin nan Larabci ne.
To daɗa kam.
Daga kalmar dabbara ne, dabbara tadbiran, wato ya tsara hikimar wani abu.
Mm.
To shine ake cewa dabara.
Na'am, daga tadabbur kenan.
Tadabbur ko hasashe ko tsinkaye ko shirya dabara.
Mm.
Kuma ko yanzu a Sudan akwai wata waƙa ta 'yan Sudan da wani mawaki yake cewa da shi, yake cewa da waƙa ce ta soyayya, yake cewa warini dibara, wato nuna min dabarar da zan yi.
Mm. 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 Mm.
Yadda ake faɗa da Hausa dibara, ka san Hausa akwai masu cewa dibara, akwai masu cewa dubara, akwai masu cewa dabara.
Eh. Eh, kuma ƙwarai da gaske.
To duka ana faɗar ta haka a cikin Larabci.
Mm.
Saboda ita ma kalma ce ta natsatsiyar, wato dilmiyayyen kalmar Larabci a cikin Hausa.
Ta a cikin Hausa. Mm.
To sai kuma loma.
Loma.
Loma, kaga loma
Eh.
dama dai mun san Larabci ne, an sani da yawa, amma sai an ɗan yi tunani za a gano cewa Larabci ne.
Mm. Sai an sai an yi tunani gaskiya.
Yawa, saboda ka kalmar al-luqma, luqma shine loma, wato yankin abincin da mutum zai saka a bakinsa.
Eh. Mm. Loma. Zai saka a bakinsa. Na'am.
To kuma da akwai wata Hausa wacce ake yin ta a Kano. Wani lokaci ina tafiya sai na ga wani yaro yana sai da wani abu kamar fanke.
Mm.
Ai kowa da ya san fanke, wani ɗan abin da ake soyawa na fulawa haka.
Eh, ƙwarai da gaske. Mm.
Sai ya ce, sai na ce kai me wannan? Sai ce luguman. Na ce me kuma luguman? Sai daga baya sai na gano daga luqma. Kaga a nan suna ana sayar da wannan zalabiya ɗin nan, suna ce ita luguma.
Eh, zalabiya.
Eh, zalabiya.
Mm.
Sai suna ce ita luguma ai. To shine mu a can suke ce ita wai luguman, kuma duk daga luqma din ce.
Ma'ana dai ɗan yankin abin da za ka iya saka a baki.
Sakawa a bakinka. Kaga shi ma ya zama dilmiyayyen Larabci a cikin Hausa.
Larabci a cikin Hausa ƙwarai da gaske.
Sai kuma safiya. To safiya daga jinta a kunne za ka yi zaton cewa Larabci ne.
Mm.
To amma inda gizo yake saƙar shi ne, inda gizo yake saƙar, kalmar da kake tsammani ita ce Larabcin.
To muna da waya Dakta, ina ga wani ya kira.
To na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Umar.
Ya ne marhaban da Abu Jibril.
Barka da warhaka.
Masha Allah, yau kan masu an ce mai guri ya zo mai tabarma sai ya naɗe.
Abu Jibril ne daga Najeriya na zo.
So masha Allahu, kana jin Dakta Sagagi yana ta.
Masha Allah. Gaskiya na ji maganganun Dakta, gaskiya abubuwa ne masu fa'ida ƙwarai da gaske. Da Allah akwai wani tambaya ɗaya da nake son na yi wa dokta.
Ta masha Allah.
Cewar a makaranta ne muna yawan yin magana akan in an cire Larabci a yaren Hausa, in an cire Larabci a yaren Hausa ba zai yiwu a yi magana da Hausa ba.
Eh. Eh.
Muna ce musu mu kuma in aka ce Larabci a yaren Kanuri mu kuma za mu iya yin yarenmu. To muna yawan yin maganganu dai akan irin wannan ɗin.
To
To me gaskiyan haka ɗin? Duk da bana tsammanin Dakta ya san barbarci ɗin dai sosai. Amma ina kyautata zaton ya san Hausa 100%. To in an cire kalmomin Larabci a Hausa, shin da gaske ne ba zai yiwu a yi maganan nan ba da shi?
hakika. Hausa. Eh.
Yaren ba zai yiwu a yi shi ba kenan, wato abin da nake nufi.
Na'am. To masha Allahu.
Masha Allah, shine daman tambayar da.
To za ka ji bayanin ka insha Allahu wala Abu Jibril. Mun gode sosai.
Na'am. To, ban san yaren Barbaci ba, amma na san yaren Fulatanci.
Dakta.
Idan akwai kalmomin Larabci da yawa a cikin Hausa, kamar yadda muka faɗa, masana suka faɗa, wato kimanin 40 bisa ɗari.
40 bisa ɗari.
Kaga 40 bisa ɗari, ai kaga abu ne mai yawa, ya kusa fa 50, ya kusa rabi.
Abu ya kusa, ya kusa rabi.
To amma kuma duk da haka, idan da za a cire harshen Larabci kaf daga Hausa, ba abin da zai hana a yi magana da Hausa tubura.
Mm. Mm.
Dalili, ba wai duka kalmomin Larabci da suke cikin Hausa ba wai su kaɗai ne, wato da akwai kalmomin da akwai ma'anarsa ta Hausa, amma Hausawan sai suka fifita Larabcin suka ajiye na Hausa.
Ake amfani da. Mm. Mm. Saboda wataƙila
Saboda alfarmar Hausa da kuma alfarmar Larabci ɗin misali, da alaƙarta da addini, ana jin wani abu ne kamar da albarka.
yauwa, tunda yauwa, mm, mm, mm,
Ka gane, akwai kalmomi da yawa na Larabci wanda suke cikin harshen Hausa, amma wannan kalmomin da Larabci, kafin su Laraba Hausawa su haɗu da Larabci, suna da kalmarsa ta Hausa madadinta, amma da suka samu Larabcin, kamar suka ɗauki abu ne da yafi wayewa ko yafi suka fi bashi sha'awa ko aka fi amfani da su, sai suka aje ta.
mm. Eh, madadinta. Mm.
To in an ɗauke na Larabcin, za a iya komawa asali a yi magana na Hausa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yawwa. To
Kenan yana da alaƙa kamar yadda wasu suke cewa kamar Hausar mutanen Sokoto za ka samu galibi suna da sunayen abubuwa da suke amfani da suna Hausa.
Hausa, eh, duk su ne ƙwarai duka.
To, to, to masha Allahu.
Na'am.
Muna samu wani akan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna barka da zuwa TV da wa muke magana?
Ah, madalla. Ina lafiya.
Na'am.
Muna lafiya.
Lafiya ƙalau, da wa muke magana?
Alhamdulillah, Lawan Ibrahim. Jalingo.
Na'am, ba ma jin ka.
Lawan Ibrahim ne daga Jalingo.
Daga jihar Jalingo.
Jihar Taraba, Jalingo.
To masha Allah, muna ma lale marhabin.
Na ce, don Allah ina so ne a warware min wasu ɗan kalmomi kamar haka.
To,
Ya fata
ya fata
da kamfata da Kolofata
da kamfata da menene?
da kuma ɗiba. Ina so a bambanta ne su yadda za mu iya ganewa, domin mu nan mutane ne wanda muke gefen inda Hausawa suke da yawa.
A eh, masha
Muna so mu koyi wa'annan kalmomi domin mu amfana da su.
To ɗan maimaita, kace ya fata da kamfata da menene?
Ya fata da kamfata da Kolofata da ɗiba.
Da ƙwalƙwata Da ɗiba.
Eh, da ɗiba.
Ƙwalbata. To masha Allah.
Ya ne yanayin su kuma ya bambancin su yake?
Tamam, to masha Allah, mun gode. Malam Hassan kace ko daga Jalingo?
Lawal Ibrahim.
To masha Allah, za ka ji cikakken bayani insha Allah daga gurin dakta. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Masha Allah.
To ita kalmar yafata tana nuna mutum ya ɗebi abu ɗan kaɗan da gefen yan yatsunsa.
Eh. Mm.
Kamar misali ya ɗan ɗebi haka, ya ɗan ɗiba ɗan, shine ya yafata.
To,
Kan fata ko shine ya sa wani abin ɗiba ya ɗiba da yawa kuma ibaro na a ciki.
to dakta ba yawa kafin ka abun nan bari mu ɗaga wata wani.
Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Masha Allah. Barka da zuwa Africa TV, da wa muke magana?
Lafiya kalau. Billahi.
Na'am.
Barakallahu fi.
Wane ne?
Lafiya kalau. Baba Gana ne daga Saudiya.
To masha Allahu, barka da zuwa Africa TV 3, me kake ɗauke da shi?
Lafiya kalau.
Masha Allahu.
Barakallahu fi. Ina gaishe da dokta.
To dakta yana jin.
Na ansawa. Kilewa.
Ya iyali lafiya kalau.
Lafiya alhamdulillah.
Tun da zo muna nan muna sauraron wannan shiri da kuke yi, kuma muna jin daɗin sa sosai.
Alhamdulillah.
Masha Allahu, muna godiya sosai.
Masha Allah, barakallah.
Masha Allah. Na to.
Masha Allahu, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Allah saka da alkhairi. To shi kuma kwalkwata shine mutum isa hannunsa ya kankaro abu, ɗan yatsansa ya kankari abu, shine ya kwalkwata.
To, kamfat. Mm. Eh. Mm.
Yau shi kuma ɗiba kuma shine ɗiban abu ta na salin alin, shine mafi sauƙi.
Ɗiba.
Wato mafi kaga duk wancan da akwai wani abu na musamman a ciki.
Mm. Na dabaru ciki ƙwarai da gaske.
Eh, wannan ko shine kaman matakin farko na ɗiban abu a cikin sauƙi kenan, mutum ya ɗeba abu.
Mm.
Na'am. To mu ci gaba.
Masha Allah. Na'am.
To sai akwai kalmar safiya. Inda nake cewa ita safiya yadda ake take da zurfi.
Mm. Mm.
Idan mutum yana san Larabci, idan ya ji an ce safiya, Zai tsammani daga kalmar safa'u ne, safiyatun, daga nan aka samu kalmar safiya.
Mm. Mm.
To a nan ne dilmiyewa take,
Eh. Ƙwarai da gaske.
amma ba daga safiya kalmar take ba, saboda safiya a Hausa ma'anarta wayewar gari.
Mm. Wayewar gari, ƙwarai da gaske.
To daga subhiyya, subhiyya shine Bahaushe ce safiya.
Subhiyya. Mm. Mm.
To
Kuma har da za ka ji ai wasu na cewa tun daga subuhiyya, ma'ana tun daga eh.
yawwa, tun daga asuba, kamar da Hausa suke cewa asuba.
Eh,
To a nan shine dilmiyewar ba dilmiye ba wai a jinji da kunna ba ne, sai dai kalma ta ba da mutane.
ta bayar da mutane, ma'ana ta ba da ƙafa. To Dakta, za ka ji wasu na cewa almuru, ita kuma fa ta yamma.
Almuru shi ko daga almagrib ne, almagribu shine aka ce almuru.
Mm. Mm. Kawai sai aka ɓatar da gainu ɗin.
Eh, aka ce aka shigar da aka batar da gainin aka ce almuru.
Masha Allah.
To sai kuma wata ibara ta Larabci mai ban sha'awa, mai ban mamaki, mai kawo tunani.
Mm.
Wata ibara ce ta Larabci take cikin Hausa, amma a Larabcin ma yanzu ta bata.
Allahu. Mm.
Saboda na bincika a cikin tsarin yanzu zamani da kake da littattafai da yawa a cikin kwamfuta, a cikin littattafai sama da 5,000 na bincika ibarar nan ba ta zo ba sai a littafi ƙwaya biyu.
Mm. Allahu akbar.
Kaga ma'ana wato a Larabcin ma kalmar ta bata, amma kullum sai an samu Bahaushen da ya yi amfani da ita.
Ta ɓata. Duban dubatar ma Hausawa ce.
Wannan ko ibara ita ce kalmar da muke cewa kada ran kada han.
Allahu akbar.
A ce mutum ce ni kaga ba na son ya wuce gona iri, so nake da abina kada ran kada han.
Eh, ranka da ha.
To kada ran kada han da Larabci ce gaba ɗaya kalmar ibarar ta Larabci ce. Yadda Laraba suke ta qadrul qadahi.
Mm.
Qadrul qadahi kamar yanzu wannan kofin mu ɗauka shine akushi, ai shine alqadahu da Larabci.
Mm.
To a zuba ruwa daidai kofin kada ya zube.
Eh.
Shine sai Balarabe ke cewa qadrul qadahi. Shine Bahaushe ce kada ran kada han.
Na'am.
To kaga wannan Larabawa yanzu ba sa cewa qadrul qadahi din.
Wani bai ma san me ƙadahin ba sai an wanda.
Yau wato kaga wannan kuma Hausa ta ba Larabci gudunmawa, ta zame masa wato abin da ku yan jarida kuce shi arshif, wajen aje taskance abin da ya daɗe maimakon a zubar da shi an ajiye shi ana amfani da shi.
Mm. Wurin adana masa. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne wannan, haka yake.
To sai kuma wata ita ibara ita ma ita Laraba sukan ɗan yi amfani da ita, amma tana tafi an fi yawan amfani da ita a Hausa.
Mm. Mm.
Ita ce kalmar da muke ta shajaran majaran. Ai ya zo shajaran majaran. Bahaushe in ya ce mutum ya zo shajaran majaran me yake nufi? Wato a galabaice, ya a hargitsa a wahalce, shine shajaran majaran.
Mm. A hargitse. Mm.
Amma su Laraba suna ce shazara mazar, shazara mazara.
Shazar mazar. Mm.
Wato suna faɗa a Larabci suna cewa yuqalu dhahabat ibluhu shazara mazara idza tafarraqat fi kulli wajhin. In mutum ya taho yana kora raƙumansa sai suka tarwatse masa wannan yana wannan yana, to sai a ce sun tarwatse shazara mazara.
Mm.
To shine Bahaushe ce shajaran majara. Amma kuma ma'anarta a gun Bahaushe wato mutum ya galabaita.
Lalle. Mm.
Akwai wani abokin aikinmu a makaranta in ya gaji sai ya zo shi da ɗalibansa, to kun ga yanzu ni ne shajaran ko kuma ku ne majara, wato ni da ku duk mun galabaita.
Eh. Eh.
To wannan kaga ita ma dalmiyayyar kalma ce a cikin ko ibara ce a cikin Hausa, tunda kalmomi ne ma guda biyu.
To. Mm. Ƙwarai da gaske. To dakta, za ka samu wasu kalmomi da ake amfani da su, musamman kaji an ce ai wani ya faɗi magashiyan.
Magashiyan, to kaga ita ma nan magashiyan din Larabci ne, to amma sai dai shi ba dalmiyayye ba ne, saboda shi fitaccen Larabci ne daga ji an san ma'anarsa, ba a ma canja kalmar ba, yadda Larabawa suke faɗar ta haka take.
Eh. Mm. Um. Ba a canza ta ba. Kuma da ma'anarta.
Yau wato ya faɗi magashiyan, wato ya faɗi sumamme, wato ya faɗi a cikin ko da ma'anar suma ɗin ko da ma'anar galabaita ko ruɗewa.
Mm. Mm. Galabaita. Mm.
Eh, to kaga wannan shi ma Larabci ne, amma ba dilmiyayyen Larabci ba ne, ba dilmiyayyen kalmar Larabci ce a cikin Hausa ba, bayyananniya ce.
Ita ba dulmammiya ba ce ba. Mm. Na'am. Na'am. Masha Allah. Mm.
To sai kuma kalmar kalankuwa.
Mm.
Kalankuwa ma Larabci ne, amma asalinsa a gun Larabawa suna ce kullul quwa, ana ce hashe da kulla quwahu ko kuma hashe da kullul quwa.
To. Mm.
To kaga idan tunda me kalankuwa, ai kalankuwa shine irin wasan nan da mutum zai tashi ko ya alkafira, mutum ya daka tsalle ya juya kamar ƙwallo ya dire, ko kuma yi wata irin rawa da zai rinka juyawa ta ban mamaki.
Mm. Ya juya. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
To amma duk wannan abubuwan mutum ba zai iya ba sai ya haɗa ƙarfinsa gaba ɗaya sannan zai yi.
Eh, yana karya jiki. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To shine Laraba sukan ce hashe da kullal quwa, shine Bahaushe ce kalankuwa.
Mm. Na'am.
Na ya zama wasa, ana ce an yi wasan kalankuwa.
Eh, an yi wasan kalankuwa ƙwarai da gaske.
To sai kuma kwalliya. Kwalliya ma Larabci ce, amma kuma Larabci ce wanda abin da ya sa ta dilmiye Hausawa sun yi tasarrufi a cikinta.
Na'am. Mm.
Wato abin da Hausawa suka yi shine sun jujjuya kalmar saɓani da Larabawa suke amfani da ita. Asalin kalmar kwalliya daga alkuhul take.
Mm.
Alkuhul shine kwalli, dama da Hausa muna cewa kwalli.
Kwalli. Mm.
Kaga mu a nan a Hausa mun cire haɗin baka jin maganar ta, sai muka ce kwalli.
Zaka jin ta ta zama sani kwalli kawai.
Yawa.
To kwalli ɗin nan, alkuhul, idan mutum ya ci ado, kuma in ka kula a Hausa ko a Hausance, duk Bahaushe da ka tambaya, tsakanin maza da mata wa aka fi rabawa kalmar kwalliya?
Mata.
Mata, saboda su suke sa kwalli a gurin Hausawa. Saboda haka wato in mace ta ci ado, ta sha, ta yi kwalli, a ce a'a, ta sha kwalli. To garin kirarin kwalli ne a ce ta sha kwalliya.
Da kwalli.
To shine kalmar ta juye ta tashi daga kwalli ta koma kwalliya.
Ah. Sai zama kwalli.
Saboda Bahaushe yana iya ƙirƙiro kalma daga wata kalma.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yanzu misali muna yin kamar abin Allah ya kiyaye, wato masu shan lofi da ake sha da ana cewa lofi.
Eh.
To kaga ana cewa ya sha lofi, lofiya. Kaga lofiya daga kalmar lofi aka ciro ta.
Na'am.
Sannan kamar yadda ake cewa garanti, a ce abu ne garanti, to garanti ai turanci ne. To amma in za a yi wa kalmar garanti din kirari sai a ce gangariya. To kaga gangariya wata sabuwar kalma ce aka tsago ta daga wata kalmar daban.
Gangariya. Kuma aka canza mata salo.
Eh, yanzu ko a tura ma babu gangariya.
Babu babu shi gaskiya.
To haka aka tsago kwalliya daga kwalli. To amma asalin ta larabci ne daga alkuhlu.
Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan ta zama dilmayayyar harshen larabci a cikin Hausa. To sai kuma akwai abin da Hausa suke faɗa su ce manaƙisa, a ce ai wane ne min manaƙisa.
Masha Allah. Eh.
Amma a Hausa abin da ake nufi da manaƙisa shine, in dai na fahimta daidai, wato kamar wani mutum ya kawo maka wani cikas.
Kaman tugu haka ko bita da ƙulli haka.
Yawwa, wani togu, kamar yanzu, kamar misali a ce mutum biyu suna zaune ko mutum uku suna zaune, sai wani ya ce to wane, tun da yake yanzu ba a ɗauki albashi ba, a lokacin albashi ya kusa, amma dai ku albashin ku bai fito ba, bari ina da wata 20,000, bari in baka kafin in kuka samu albashi, kaga kan ka samu albashi ka yi wani abu da ita. Sai wani ya ce a ai ko yau na ji an ce an yi alert, albashi ya fito. Sai a to tunda albashi ya fito ashe ba sai na baka kuɗin ba. Sai ce kaga wane ya min manaƙisha, ya min manaƙisa, wato ya kama cikas dan kar ya samu abin da yake na alheri a gunsa shi.
Eh, ma'ana ya kawo mai naƙasu kenan. Eh, eh.
To wata kalmar ta manaƙisa daga larabci take munaqasa. Munaqasa shine a tauye wani abu. To wannan ita ma kalmar dilmiyayya ce, saboda ba lalle mutum ya tuno cewa daga munaqasa take ba. Sannan wani zai ji cewa an ce manaqisha, tunda akwai masu cewa min manaqisha, wani zai iya ɗauka cewa daga kalmar munaqasha ne. Kaga ta sake ba da mutum, ita ma ta zama mai kafa ɗin kamar da kamar ta ba da mutum.
Ƙwarai da gaske.
To a nan ne shi ma shine sirrin dilmiyewa ta.
Eh. Munaƙasha na defense kenan.
Depends, eh, munaqasha shine kamar mutum yayi muhawara da Hausa, ko da ke muhawara din ma larabci ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma daga nan daga muhawara kuma aka sami hira.
Ƙwarai da gaske.
To hira ma kaga kalmar ce dilmiyayya ta larabci a cikin Hausa.
Ƙwarai da gaske. Eh.
To sai kuma kalmar sakata. Sakata dai wacce ake kulle gida da ita, wadda ake saka a bayan gida a saka a rufe gida.
Ƙwarai da.
To ita wannan kalmar ta sakata larabci ne, ta samu daga asalin sakata.
Na'am.
Sakata kuma wani irin abu ne na katako da ake rufe kofofin da can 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 shekaru aru aru. Wato in aka rufe ƙofar za a daga abin sai ya faɗo daga sama karab ƙasa, sai ya shiga abin da zai hana mutum in ya turo ƙofar ta buɗe.
Buɗe ƙofa.
Shi yasa aka sa mata sakata saboda tana faɗowa.
Tunda suna faɗowa ta toshe gurin.
To shine tun mu da Hausa ai ta ita sakata har aka daina amfani da ita, aka zo ana yanzu ta ƙarfe ba wacce ba faɗowa take ba, amma dai har sunanta sakata din.
Eh, tura ta ake sakata.
Eh, to kaga shi ma kalmar
Ya ce rufe, rufe ki sa sakata ko ka sa sakata.
sakata. Eh, to kaga sakata ita ma larabci ce, amma dilmiyayyen larabci. In kuma aka ce sakata wani zai ɗauka daga sukut ne, kaga nan ma shi ma ta ba da shi, amma daga sakata ne banda babu ta a ciki sai dai ta'un.
Ta ba da shi. Sai dai ta'un.
Sakata daga sakata.
Akarmakallahu, yake cewa kalmar wayau ita ma tana cikin dilmiyayyun kalmomin larabci a cikin harshen Hausa.
Yawwa. Eh, ƙwarai da gaske. Kalmar wayo harshen larabci ne wanda ya dilmi a cikin Hausa daga alwa'yu. Alwa'yu, daga alwa'yu kuwa a larabci shine wayewa kai, kuma ita ma wayewa daga wa'ayu din take.
Na'am.
Da wayo da wayewa duk kalma ɗaya ce.
Na'am.
Wato kansa ya waye, ma'ana yana da hikima, yana da dabara, yana da ilimi, yana da buɗewa kai ko buɗewa ido, shine yana da wayo, shine alwa'yu.
Na'am.
Kaga ita ma ta zama ɗaya daga cikin dilmiyayyen kalmomin larabci a cikin Hausa.
Na'am. Kamar dai yadda suka ce Hassan wani Salman al-Farisi ne ko Hassan al-Basri, na manta dai gwani ne, ce idza kana al-mar'u
Wa'iya.
lahu fikratun fa fi kulli shay'in lahu ibratun.
Eh, na'am. To shine wa'ayu kenan, wa'iya, mutum ya zama yana da wayewa kai, idansa ya buɗe. To sai kuma kalmar gadara.
To gadara ma larabci ce?
Larabci ne gadara.
Larabci ne gada, daga alƙudura ne. Wato mutum yana so nuna min cewa yana da iko a kaina ya min kaza.
Eh.
To shine gadara. Su kuma larabci saura kai ma kaga asalinta larabci ne.
Eh, sai dai kafin ce kuma.
Kafin ce aka mai ta ga.
Kamar dai wancan da aka wuce kenan.
To sai kuma kalmar kuliya da ake da Hausa muna da wani kirari da ake wa alkali a ce kuliya manta sabo. Wato kuliya manta sabo,
Eh.
wato alkali wanda yake shi ba sani ba sabo.
Eh. Inda aka shiga kotu
In aka shiga kotun sa, abin da ta kama duk yadda kuke da shi zai yanke hukunci, shine kuliya kenan manta sabo.
Eh.
To kalmar ta kuliya larabci ne, kuma albin sha'awa larabci ne na cikin Alkur'ani.
Allahu akbar.
Kuliya daga qudiya ne.
Qudiya al-amru fihi tastaftiyani.
Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyani. An yi an gama, an yanke hukunci, ba wasa ba koma baya.
Kuma masha Allah.
Shine Hausa suka ce kuliya.
Eh.
Kamar yadda kalmar alkali din ma daga alqadi take.
In ka ce alƙali ƙwarai da gaske. Na'am.
Sannan kuma kalmar wahala.
Mm.
Wahala wato shine daga alwahlu. Alwahlu shine gun da ike da taɓo da ruwa a ciki.
Mm.
To ga alama wannan kalmar daga gun matafiya aka same ta. To idan mutum ya zo gurin da yake da wahalu, yana tafiya a ƙasa da shi da dabbobinsa, zai sha wahala kafin ya tsallaka.
Mm. Mm.
Yana yi kafa tana makalewa.
Tana maƙalewa yana
Kuma ta zama turanci yanzu a broken English, wato turancin darijiyar Najeriya. In sun ce na wahala, babu wanda bai san na wahala ba a Najeriya.
PG, okay. To Dakta mun samu kira. Salamu alaikum.
Na
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da zuwa Africa TV 3, da muke magana?
Suna na Umar daga Najeriya.
To Malam Umar daga Najeriya, barka da zuwa Africa TV 3. Me kake ɗauke da shi?
Akwai ga wani abu nan a bayan malam. Baya taki na ga kakata tana kiran wani abu ana ce masa alkuki.
Allah ce masa me?
Alkuki.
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 A na'am, haka.
Kamar ina irin abin nan da ake saka fitila.
Eh.
To kakata ta ce wa wurin da ake sa fitila. Sai na ga wani abu a bayan malam an sa fitila gashi nan. An sa fitilar koyi.
A nan cikin ɗakin wasa tara studio ba, ƙwarai da gaske.
A studio.
Eh, to shi kuma na ga kalmar ta riga ma ta ɓata. Ni ma kamar tsuntuwa ne gurin tunda na zauna da kakata. Har na ji tana faɗa kuma na ji ta ɓata.
Eh.
Eh.
Na'am, alkuki shi ma abin da ya sa shi ban kawo.
To irin waɗannan su kuma kalmomin a ina aka saka su?
Eh,
Tunda tsofaffi da sun yi amfani da su amma yanzu babu su.
haka ne, ai abin da ya sa babu su yanzu saboda ba a yin ma wannan din a cikin gidajen mutane. Amma kalmar ta larabci ce.
Eh, yanzu ba.
Kalmar larabci ce.
Eh, to amma ita kakata da na same ta ɗakin ma zamani aka yi mata, amma sai da ta buga kusa a wani guri tana ɗora fitina.
Yayi daidai, haka ne. Har yanzu a gidaje ana samun sa. Amma asalin kalmar alkuki daga a larabci take alkukh.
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 Mm.
Alkukh ɗin nan shine irin shi alkukh asalinsa gida ne.
Eh.
Kamar irin gidan zana wanda ake yi.
Eh.
Daidai ke da at-tawq shi ma. Mai pyramid wanda ke musallas.
Mm. Eh.
To in ka kula shi alkuki ai zanensa musallas ne.
Ƙwarai da gaske.
Shine ake saka fitila a kai.
Ake saka fitila.
To shi sai ake ce da shi alkukh din, ake ce da shi alkuki.
Mm.
Shi ma larabci ne.
Na'am.
Ma iya sa su shi ma a cikin dilmiyayyen larabci.
Cikin dirmayayyen kalmomin Larabci, masha Allahu.
Na'am. To abin da sa ake cewa wahala, da wuya ake tsallakewa an shiga gun da yake da tabo.
Mm. Mm.
Alwahalu kuma a larabci wahala shine mutum ya shiga gun da yake da tabo a tafiyarsa.
Mm.
To shine kamar nake faɗa ɗazu kafin a bugo waya.
Na'am. Mm.
Yanzu ya shiga cikin turancin Najeriya ma.
Ƙwarai da gaske.
Duk ko a wani harshe ana cewa na wahala.
Ce na wahala.
Wasu ba su san ma daga Hausa kalmar take ba.
Ƙwarai da gaske kuma ya tsallako daga nan.
To kaga a nan gudun ta hanyar harshen Hausa larabci ya tafi wajen wasu al'ummomin kuma na Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Eh.
To sannan akwai kalmar da Hausa suke cewa a ce ai wane ya addabe ni.
Eh.
Wallahi ya addabe ni. To addabe ni ina daga larabci take, daga azaba ne. Ya azabe ni wallahi, ya azaba ni, ma'ana addabe ni, a ce ya addabe ni, ya wahalar da ni, ya gana min azaba.
Mm. Eh. Mm.
To ita a nan abin da yasa take da lumiyayya a nan, ita ma tana da ba da, tana yin kafa.
Ta ba da ƙafa ƙwarai da gaske.
Yawa sai a ɗauka daga adabi ne.
Mm, ƙwarai da gaske.
Addaba ni, ya addabe ni, ya yi min adabi, to amma ba daga nan take ba. Daga azaba ne, ya azabe ni, wato ya addabe ni, ya gana min wahala.
Na'am. Eh. Amma kuma ga shi Bahaushe sai ya ce azaba. Amma kuma wannan kalmar duka harufan iri ɗaya ne, amma da yake an saka ta a wani yanayi, eh, sai ya ce ya kasa saka ta yadda haka.
A wata siga daban sai ya ce ya addabe ni. Haka ne.
To masha Allahu.
To sannan kuma da akwai wata kalmar ita kuma kalma ana ta ja in ja a kanta.
Eh.
Kalmar kwano.
To.
Da yawa masu nazarin harshen Hausa sun ce asalin wannan kalmar daga al'ummar Yarabawa Aka same ta.
Yarbawa.
Yarabawa, eh, suna cewa daga nan aka same ta kwano.
To.
To amma ko da a ce daga wajensu aka same ta, wannan kalma tana da ban mamaki don akwai ta a Larabci, alkhuwanu, khuwanu.
Alhuwanu.
Larabci ne, amma shi ma kuma asalinsa ba kuma harshen Larabci ba ne, shi kuma Farisanci ne. Daga Farisiya ake shiga Arabiya.
Na'am. Na'am.
Wato khuwanu shine fatar da ake shimfiɗawa ake zuba abinci a ciki a ci abinci.
Mm.
To ni sai nake ganin kamar daga nan ne aka samu kwano.
Na'am.
Maimakon mu ce khuwanu sai muka ce kwano.
Eh. Eh.
Kaga da muna faɗar ha mu ce ita ka, tunda mai rufa a ce sai muka ce ita kwa.
Da ka. Eh. Mm.
Ni dai haka nake zato.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To masha Allahu Dakta, gashi bayanai sun yi matuƙar wato sun ƙayatar matuƙa.
Alhamdulillah.
To kuma lokaci ya kawo mana hari, muna ga da nan za mu tattara namu ina mu, tare da cewa shirin yana da ƙayatarwa sosai, kuma wato yare kamar yadda ka faɗa baya bunƙasa ya cika, tabbas sai ya aro daga wani yaren.
Masha Allah.
Kuma wanda wannan kamar wata ɗaukaka ce ga yare a ce ya tsallaka shi ga wata al'umma da dole sai sun yi amfani da shi za su samu biyan buƙatunsu na isar da saƙonni tsakaninsu isu isu.
Gaskiya.
To jama'a, duka-duka nan za mu naɗe tabarmar shirin mu na wannan wato zango, kasantuwar abubuwan da malamin ya isar mana da su. Dama mun faɗa muku cewa zauren na yau na musamman ne, jigajigai ne suka cika shi. Da fatan kunnuwanku sun cika da abin da aka gabatar, idanuwanku kuma sun gamsu da zukatanku duka sun ji daɗin abubuwan da aka gabatar muku. Da fatan za ku tare mu a mako na gaba domin ganin makamancin wannan shiri wanda zai ƙara zo muku daga nan tashar mu ta Afirka TV 3 a cikin shirinmu na Afirka a Yau. Da fatan za ku kasance da mu domin kallon abin da ya saura a cikin ragowar shirinmu na wannan mako. A madadin malam da ni ke cewa ku huta lafiya.